Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an yi shirin kakkaɓawa Kano doka ta ɓace, alhali Bola Ahmed Tinubu bai sani ba, in ji Buba Galadima. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. An yi shirin tsare Sarki Sanusi na biyu Abuja domin naɗa wani basarake da ke Saudiya, in ji Buba Galadima. Buba Galadima, jigo a jam'iyyar NNPP, ya bayyana cewa wasu mutane sun shirya wani yunkuri domin tayar da hankali a jihar Kano da tilasta gwamnatin tarayya da ayyana dokar ta ɓaci a jihar. Yayin wata tattauna da aka yi da shi a shirin siyasa a tashar AIT a ranar Talata, Galadima ya zargi wasu da shirya wannan makirci ba tare da sanin shugaba Bola Ahmed Tinubu ba. A batun Kano, saboda abin da bai sani ba, kuma zan iya duka ƙirji cewa bai sani ba, Tinubu bai san abin da ke faru ba, bai san yadda aka shirya komai ba, in ji shi. An yi gagarumin shiri domin jefa gwamnatin jihar Kano har da sarkin Kano cikin wani hali da zai sa gwamnati ta ayyana dokar ta ɓace. Galadima ya kar da cewa shirin ya haɗa da wani babban taro da aka gudanar a gidan wani babban jami'in gwamnati Abuja, inda ya ce an tura wani mutum da ake da niyyar naɗawa sarkin Kano zuwa Umra. An yi wani taro a gidan wani babban jami'in gwamnati a nan Abuja, kuma mutumin da aka tsara zai zama sarkin an tura shi Umra, kuma yanzu da nake magana da ku yana Saudiya, in ji shi. Shirin su shine idan an gayyaci sarkin Kano za a tsare shi Abuja, idan aka tsare shi za a tura dakarun sojoji cikin shiri, sannan za a bayyana cewa kujerar sarauta ta Kano ta zama fanko. Da mai gabatar da shirin ya tambaye shi da ya bayyana sunan mutumin da ake magana a kansa, Galadima ya ki kiran suna. "A'a, bana so in ɓaci suna. Ku je ku bincika wane ne daga cikin 'ya'yan sarakunan Kano da ake Saudiya. Kowa a Najeriya ya san abin da ke faruwa." A ranar Litinin ne Kayode Egbetokun, Inspector General na 'yan sanda, ya janye gayyatar da aka aikewa Muhammad Sanusi na biyu zuwa hedikwatar rundunar 'yan sanda da ke Abuja. A makon da ya gabata, 'yan sanda sun gayyaci Sanusi zuwa hedikwatar domin amsa tambayoyi game da zargin kisan kai da ya auku yayin bukukuwan sallah na Eid el-Fitr. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.